Cikin shirin namu na yanzu, bayan labaran duniya, za ku ji cewa wata tawagar jami'an gwamnatin Amurka ta isa Najeriya domin tattaunawa kan hanyoyin da 'yan Najeriya mazauna Amurka za su ba da gudunmuwa ga ci gaban ƙasashen biyu. A jamhuriyar Nijar kuma, wata tawagar ministocin ƙasar Turkiya ne suka kai ziyara domin ƙarfafa hulɗar diflomasiyya ta fannin tsaro, makamashi, ma'adinai da kuma kasuwanci. Rahotanni daga Najeriya na bayyana cewa gwamnatin tarayyar ƙasar ta ba da sanarwar cimma matsaya kan mafi ƙarancin albashin ma'aikata na naira 70,000. Akan wannan ne muke son jin ra'ayoyinku can gaba a cikin shirin. Muna kuma nan tafe da shirin yanayi da muhalli. To amma kafin duka waɗannan, sai mun fara da labaran duniya tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum. Kuri'ar da Majalisar Dokokin Isra'ila ta kaɗa wacce ke adawa da kafa ƙasar Falastinu ta janyo suka daga Falastinin da wasu ƙasashen duniya, inda majalisar ta ce samar da ƙasar babbar barazana ce ga Isra'ila. Majalisar ta ɗauki wannan matsaya ce yayin da ya rage 'yan kwanaki Prime Minister Benjamin Netanyahu ya kawo ziyara a nan Washington DC. A daren Laraba majalisar dokokin mai mambobi 120 ta ce kafa ƙasar Falastinin a yankin da Isra'ila ta mamaye zai sa rikicin ɓangarorin biyu ya ci gaba da ɗorewa ya kuma ƙara jefa yankin cikin rudani. Hukumomin Falastinawa dai sun ce ba za a taɓa samun zaman lafiya ko tsaro ba idan ba a sama musu ƙasa ba, suna masu zargin Isra'ila da jefa yankin cikin yanayi, wato mummunan yanayi. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa manema labarai cewa yana cikin ƙoshin lafiya sa'o'i bayan da gwaji ya nuna cewa ya kamu da cutar COVID-19. Biden ya bayyana hakan ne ga manema labarai yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa Delaware. Shugaban na Amurka mai shekaru 81 ya harbu da cutar ne bayan gangami na farko da ya halatta a Las Vegas a ranar Laraba, inda aka gano yana ɗauke da alamomin cutar, a cewar sakatar yaɗa labarai a fadar White House Karine Jean-Pierre. Ta kara da cewa tuni an yi wa Biden allurar rigakafin cutar, tana mai cewa ya keɓe kansa a gidansa da ke Delaware. A yau Alhamis ake sa ran tsohon shugaban Amurka Donald Trump zai yi jawabi a babban taron jam'iyyarsu ta Republican, inda zai bayyana amincewarsa da zaɓen da wakilan jihohi suka yi masa na zama ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen watan Nuwamba. Jawabin na Trump zai zo ne kwanaki bayan da ya tsallake rijiya da baya a lokacin da wani ɗan bindiga ya yi yunkurin halaka shi a wani gangamin yaƙin neman zaɓe a Pennsylvania a ranar Asabar. Jawabin na Trump zai wakana ne har ila yau kwana guda bayan da JD Vance, wanda ya zaɓa a matsayin mataimakinsa, ya yi nasa jawabin a gaban babban taron jam'iyyar.
My fellow Americans and my fellow Republicans, my name is J.D. Vance from the great state of Ohio.
Vance kenan a lokacin da yake gabatar da kansa a karon farko yake cewa, "Ya ku 'yan uwana Amurkawa, ya ku 'yan uwana 'yan Republican, sunana JD Vance daga jihar Ohio." Ana sa ran Trump zai amince da wannan zaɓe, wanda shine karo na uku a jere da jam'iyyarsa take bashi takara, a gaban dubban magoya bayansa da ke halartar gangamin a birnin Milwaukee. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Rahotanni na cewa akalla mutum sama da 19 sun rasa rayukansu a rangamar da 'yan sanda suka yi da ɗaliban da ke zanga-zanga a ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi na daƙile boran da ke adawa da yadda ake raba ayyukan gwamnati a Bangladesh. Ɗalibai a ƙasar ta Bangladesh sun kwashe makonni suna zanga-zanga, inda suke zargin cewa gwamnati tana raba ayyukan gwamnati ga mukarraban 'ya'yan jam'iyya mai mulki ne kaɗai. Sai dai zanga-zangar ta jirkice ta koma tarzoma tsakanin ɗalibai masu boran a gefe guda da kuma 'yan sanda da ɗalibai masu goyon bayan gwamnati a ɗaya gefen. Ya zuwa yau Alhamis, adadin mutanen da suka mutu a wannan zanga-zanga ya kai mutum 25. Sabon Firaministan Birtaniya Keir Starmer na karɓar bakuncin shugabannin ƙasashen nahiyar Turai a yau Alhamis, yayin da ya fara yunkurin ganin ya gyara dangantaka da ƙasashen yankin bayan da 'yan Conservative suka fitar da ƙasar daga ƙungiyar Tarayyar Turai.
Britain's Prime Minister Sir Keir Starmer is welcoming some 45 European heads of government in a summit to
Wakiliyar kamfanin dillancin labarai na AP ta ce Prime Minister Birtaniya siya wato Sir Keir Starmer ya yi lale marhaban da shugabanni kusan 45 daga ƙasashen yankin don tattauna batutuwan da suka shafi kwararar bakin haure, makamashi, tsaro da barazanar Rasha.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin da ke halartar wannan taro. Starmer, wanda ya kaɗa jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya da gagarumin nasara a zaɓen da aka yi makonni 2 da suka gabata, ya sha alwashin ganin ya daidaita dangantakar Birtaniya da sauran ƙawayenta da ke nahiyar Turai.
Mahmud Lalo kenan aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Wata tawagar jami'an majalisar ba da shawara kan 'yan ƙasashen waje mazauna Amurka ta shugaba Biden ta isa Najeriya domin tattaunawa da hukumomi da masu ruwa da tsaki kan sha'anin 'yan Afirka mazauna Amurka. Daraktan sashen tattalin arziki da saka jari na hukumar kula da 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje, Abdulrahman Tareb, ya yi wa wakilinmu Umar Faruk Musa ƙarin bayani akan tattaunawar, wadda za ta mai da hankali kan hanyoyin inganta saka jari da kimiyya da kuma fasaha.
Su a nasu ɓangare din suna diba akan yadda wanda suke zama a America, musamman 'yan Afirka, yaya suke fahimtar rayuwa, wato da gwamnatin America din kuma da kuma sauran ƙasashe. To sun zo ne su ji daga gare mu wani irin shawarwari za su iya su ba gwamnatin su wurin hada-hada da kuma harka da mazauna ƙasashen waje. To alhamdulillah, an zauna an tattauna kuma an samu fahimta.
To ku wakilan wannan hukumar daga Najeriya, me kuka gabatar wanda kuke fatar Amurka ta yi wa 'yan Najeriya wanda zai ƙara inganta mu'amala ta cinikayya da kuma zamantakewa tsakanin ƙasashe ko wakilan ƙasashen biyu?
Na farko dai akwai abin da ya shafi wato ita kasan Amerika da kanta ta ma yadda kuma ta ba da muhimmanci akan cewa 'yan Najeriya mazauna Amerika ba ƙaramin gudunmawa suke bayarwa ba wurin tattalin arzikin Amerika. Bayan haka akwai ababen da ke fuskantar 'yan Najeriya a ita ƙasar Amerika, abin da ya shafi takardunsu, har abin da ya shafi gurin taimako a cikin irin ayyukan da suke yi. Because in ba su samu irin wannan taimakon ba, akwai irin taimakon da ya kamata su yi wa ƙasar da suka fito daga, kamar Najeriya da kuma sauran ƙasashen Afirka. Abin da ya shafi harkan tattalin arziki, abin da za su iya su sa hannun jari ga masana'antu da suke ƙasar Afirka, abin da zai iya taimaka su samu su taimaka gurin bunkasa ayyukan ilimi da kuma kiwon lafiya da kuma noma da wasu ababen irin wannan. To a da can gaskiya wasu wanda ba Afirka ba sun fi samun irin wannan taimakon daga ƙasar Amerika. Ba su 'yan Afirka mazauna Amerika wannan muhimmanci sosai da muke so ba.
Akwai takamaimai matsalolin da 'yan Najeriya ke fuskanta a can Amurka waɗanda kuka gabatar wa waɗannan wakilan na Joe Biden domin a ɗauki matakan warware su?
Na farko dai abin da muke so yanzu, muna so ne a haɗa hannu ganin cewa duk kungiyoyi na 'yan Afirka mazauna Amerika sun samu goyon baya, sun zo da bukatu wanda yana da muhimmanci gurin taimakawa ƙasashen su. Kamar yadda nake da can ba a samun haka. To muna so Amerika da kuma sauran ƙasashen su ɗau irin wannan bukatun da muhimmanci, don su ƙasashen waje suna kukan mutane daga ƙasashen Afirka suna shigowa da yawa, kuma wasu ba tare da aiki ko wani abu ba. Ko kuma muna ganin cewa ai akwai abubuwan da ya kamata da su suna yi a nan gurin zai taimaka wurin ƙara aikin yi da kuma abin da zai iya taimaka rayuwar mutane a nan gurin, wanda ba lallai ne sai sun ji cewa sun tashi sun je can gurin.
Abdulrahman Tarif kenan, daraktan sashen kula da tattalin arziki da saka jari na hukumar kula da 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje. Ƙasashen jamhuriyar Nijar da Turkiya sun cimma wasu yarjejeniyoyin aiki tare a fannonin da suka hada da tsaro da makamashi da ma'adinai da kasuwanci. A wani mataki da ƙasashen biyu suka bayyana a matsayin ƙara jaddada daɗaɗɗiyar alaƙar da ke tsakaninsu. Wakilinmu a Yamai, Suleiman Mumuni Barma, ya yi kuma na da ƙarin bayani.
Ministan harkokin wajen Turkiya Hakan Fidan da abokin aikinsa na tsaro Yasar Guler da Alparslan Bayraktar na makamashi da ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da daraktan ma'aikatar tattara bayanan sirri Ibrahim Kalin da Haluk Gorgu, sakataren tsaro da masana'antu, sai ƙaramin ministan kasuwanci Ozgur Volkan Agar ke kunshe a wannan tawaga, wacce ta fara da ganawa da Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine a matsayin taron share fagen jerin zaman da ɓangarorin biyu suka yi a wunin Laraba 17 ga watan Yuli. Da yake bayyana ra'ayinsa kan sabuwar alƙiblar da aka dosa a tafiyar ƙasashen biyu, Dan fafutuka Alhaji Salisu Ahmadu ya ce.
Irin wannan hulɗai ai ita ce ake nema, tunda ita ce take huddo ƙasa daga cikin yanayin da take ciki a yau. Ba Nijar ba, duk ƙasar duniya tana so ta yi hulɗa da Turki. Allah ba mu dogon rayuwar da za mu ci ribar wannan abubuwan da aka sa gaba.
Daga bisani kowanne daga cikin ministocin Turkiyyar ya gana da takwaran aikinsa na Nijar, inda suka tantauna kan fannonin da nauyin gudanarwa ya rataya a wuyansu. Turkiya da ke cikin masu kamun kafa don ganin ta samu mashiga a harkokin ma'adanai irin su zinare da uranium ɗin da Allah ya huwace wa Nijar, na hangen ƙarfafa hulɗar tsaro da ƙasar mai fama da hare-haren ta'addanci da na 'yan bindiga. Jim kaɗan bayan da suka gana da shugaban majalisar CNSP Janar Abdurrahman Tchiani a fadarsa, ministan harkokin wajen Turkiya Hakan Fidan ya bayyana cewa
Türkiye ile Nijer arasındaki ilişkileri daha da ileri taşımak ve bölgenin istikrarına karşı
Ya ce Turkiya za ta ɗauki dukkan matakan gudanar da ayyukan ci gaba da tabbatar da ƙudurorin da aka sa gaba don kyautata hulɗarta da Nijar. Turkiya na ɗaukan yaƙi da ta'addanci da muhimmancin gaske, kuma kamar yadda aka sani matsala ce da ta'addabi yankin Sahel. A shirye muke mu taimaka da ƙwarewar da muke da ita a irin wannan aiki. To koya ƙwararru ke fassara wannan yunƙuri? Mustapha Abdullahi masani ne kan hulɗar ƙasa da ƙasa.
Dama akwai ma'amala da ƙasar Turkey, musamman na tsaro. Ai da ma'aikatan Nijar suna sayan makamai a wannan ƙasashe. Yanzu ga haraka ta kasuwanci da kuma haraka ta ma'adanai, musamman su wani uranium, wani petroleum.
A wani kware-kwaren bikin da ya gudana a ƙarshen rangadin wannan tawaga ta jami'an gwamnatin Turkiya, ministan man fetur na Nijar Mustapha Barke da takwaransa na makamashi da ma'adanan ƙarƙashin ƙasar Turkiyyar sun saka hannu kan wata yarjejeniya a fannin man fetur da iskar gas. Jigo a ƙungiyar Kodaye da ke kula da kare hakkin jama'a a fannin makamashi, Injiniya Rabi'u Malam Isa, kwararre kan harkar makamashi, na ganin alamun haske tattare da wannan yarjejeniya.
Kamfanonuwa in suka buɗu, wani babban alheri ne ga ƙasa. Ƙasa za ta samu kuɗaɗen shiga, matasa za su samu aiki.
Shekaru da dama Turkiya ke hulɗa da Nijar a fannin ilimi da ayyukan gine-gine, kasuwanci da yawon buɗe ido. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma. To kafin mu je ga buɗe layukan mu na tarho, ga shirin yanayi da muhalli.
Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da kasancewa da shirin yanayi da muhalli daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka tare da ni Aisha Mu'azu. A ranar 3 ga wannan wata mai ci na Yuli ne aka yi wani ruwan sama kamar da bakin kwarya a jihar Legas, wanda ya haifar da ambaliyar ruwa a wasu sassan jihar, lamarin da gwamnatin jihar ta danganta da yanayin jihar. Ko da yake bisa al'ada a farkon duk shekara hukumar hasashen yanayi ta Najeriya tana ba da sanarwa akan hasashen ta na kakar damuna, kuma a bana ta yi bayani cewa jihar Lagos da wasu jihohi a sassan ƙasar baki ɗaya za su fuskanci matsalar ambaliyar ruwa da zummar ɗaukan matakan kan da garki. Wannan shine dalilin da ya sa na tuntuɓi Samani Idris Kaura, ɗan ƙungiyar rajin kare muhalli ta Najeriya kuma masani akan al'amuran sauyin yanayi, wanda ya ce batu ne da ke buƙatar gwamnati ta sanya ido akan ayyukan da mutane suke aiwatarwa.
Shi ambaliyar ruwa akwai abubuwa biyu da ke kawo shi waɗanda Allah Ubangiji ya kawo, kamar irin samun ruwan sama mai yawa ko kuma yanayi na wasu gurare da suke suna kusa da gulabe. Akwai kuma mutane suna yin abubuwan da ke sa a samu matsala ta ambaliyar ruwa, kamar su je su yi gine-gine akan hanyoyin ruwa da kuma zubar da shara a magudanan ruwa da sauransu. Jihar Legas tana cikin jihohi a Najeriya waɗanda suka saba samun matsala ta ambaliyar ruwa. Saboda kowa ya san jihar Lagos, ya san jihar Lagos zagaye take da ruwa. Sannan kuma a jihar Lagos babu isasshen magudanun ruwa a wasu unguwanni, kuma akwai mutane da ke zama kusa da ruwa ko kuma sun zo sun yi gine-gine a wuraren da bai kamata a yi gine-gine ba. A watan da ya wuce na ga kwamishinan kula da muhalli na jihar Lagos ya je a irin waɗannan guraren ya ba da izini a ruguje wasu gidaje waɗanda bai kamata a gina su ba. So akwai laifin mutane da suna zuwa suna gine-gine inda bai kamata a yi gine-ginen ba. Ita kuma gwamnati bai kamata a ce bata san cewa ana gine-gine a gurin ba, ya kamata a ce gwamnati na sa ido kar ma a yi gine-gine a waɗannan guraren. So hukumomi kamar Nigerian Meteorological Agency masu kula da yanayi Da Nigerian Hydrological Agency, wadda hukuma ce a ƙarƙashin ma'aikatar ruwa ta tarayya, ita kuma wadda na fara faɗi ƙarƙashin ma'aikatar jiragen sama da yanayi, suna ƙoƙari a kowane shekara su ba da shawarwari game da ambaliyar ruwa da kuma matakan da ya kamata a ɗauka. Kuma jihohi da aka faɗi cewa za a samu ambaliyar ruwa a jihohin, su ma suna nasu ƙoƙarin. Kamar jihar Kano, na ga kwanakin baya Dr. Nuruddin Abdullahi, coordinator ne na ita hukumar ta NIMET, da kuma kwamishina ta muhalli sun ba da shawarwari ga mutane. So kamar dai yadda na fara faɗi, manyan abubuwan da ke kawo ambaliyar ruwa bayan su natural causes na samun ruwan sama da yawa da kuma matsalar nan ta canjin yanayi, su ne rashin tsare-tsare na gina birane. Idan akwai tsare-tsare na gina birane, akwai guraren da bai kamata a yi gini ba. Sannan kuma akwai matsala ta mutane, yanzu mutum zai sha ruwa ya jefar da ledar pure water a cikin magudanun ruwa. Ya kamata a ce a ƙara wayar da kan jama'a ta kafofin yatsa labarai, ma'ana rediyo.